Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da zuwa Na Gabas Global Ventures Channel, da Global Digital Community take kawo mana fasahohi da kuma hanyoyin samun arziki na zamani. Kamar yadda muka alƙawarta wa 'yan uwa, cikin wannan bidiyo namu insha Allah za mu yi musu bayani ne akan yadda za su cire NFT ɗinsu daga cikin Binance zuwa decentralized wallet. A daidai wannan karo din muna yi wa 'yan uwa bayani ne akan Mobox NFT wanda aka raba na dala miliyan 1, wanda duk wanda ya samu kyautar wannan NFT zai iya zuwa ya ziyarci ita Binance ya cire shi ya tura shi zuwa decentralized wallet domin listing ɗinsa a gala.io, kuma ya ƙara kasancewa daga cikin wanda za su sami kyautar NFT na dala miliyan na dala 500,000 insha Allah. A saboda haka, kamar yadda muka yi wa 'yan uwa, idan ka zo home page na ita Binance account ɗinka, zaka je wurin wannan more ɗin kamar yadda muka yi bayani a baya, sai ka je ka shiga wurin Binance NFT market. Saboda haka idan ka shiga cikin Binance NFT, sai ka je, idan ka shiga cikin Binance NFT, pejin yana loading. Kamar yadda muka sani cewa page ne da yake da nauyi, saboda haka da zaran ya buɗe sai ka tafi directly zuwa ga account ɗinka. Idan ka yi clicking account ɗinka, akwai user center, sai ka je wannan user center ɗin. Idan ka je user center yayi loading ya buɗe maka, zaka ga wannan asset ɗin da kake ɗauke da shi na NFT a cikin wannan account naka. Saboda haka yanzu directly zamu tafi zuwa ga, zaka iya depositing daga ko ina, za kuma ka iya withdrawing daga ita wannan kasuwa ta Binance. To yanzu muna so mu tura shi ne zuwa ga decentralized wallet. A saboda haka zaka yi withdrawing. Idan ka yi clicking wannan withdraw ɗin, za su faɗa maka yi selecting NFT ɗin. Akwai yiwuwar kana da shi sama da guda ɗaya, saboda haka zaka taɓa kan shi. Kana taɓa kan shi, ka yi selecting ɗin shi. Inda sama da guda ɗaya ne duka zaka yi selecting ɗinsu, sannan sai ka ce confirm. Saboda haka da zaran ka yi clicking confirm, zai nuno maka cewa ka yi selecting wallet address. Gashi nan destination wallet da kake so zaka tura. A nan wurin ni akwai wallet ita da already na riga da na yi connecting, amma idan kana da wallet, idan baka yi connecting wallet ɗinka ba, wanda kuma ita wannan wallet ɗin ita ce wadda na yi importing a cikin Mobox kamar yadda na bamu shawara a wancan bidiyo ɗin. A saboda haka ita wannan wallet ɗin idan baka yi connecting ɗinta ba, dole kana da buƙatar sai ka yi connecting kafin ka iya withdraw. Don haka idan ka zo zaka ga wurin withdraw bai buɗe maka ba, saboda baka da available wallet da ka riga kai connecting. Kamar yanzu misali ni idan na shiga add wallet, wanda dole sai ka shiga kai wannan adding wallet ɗin, zaka yi selecting BSC, saboda wannan kasuwa ce da take kan BSC, kuma asset ɗin da kake da shi na kan BSC na kan Smart Chain ne. Saboda haka sai ka yi confirming. Idan ka yi confirming, zaka tafi ka je ka yi connecting Wallet Connect. Saboda haka zaka tafi zuwa ga wannan Wallet Connect ɗin. Idan ya nuno maka, Ok, to sun ce mun currently connected. To ina ganin akwai buƙatar na yi disconnecting ita wannan wallet ɗin tukuna. Saboda haka yanzu zan koma baya na nuna mana yadda zamu yi disconnecting ita wannan wallet ɗin, sannan sai in dawo in yi connecting dan dai in nuna mana yadda zamu yi connecting ne. Zan yi disconnecting. Yanda ake disconnecting wallet ɗin, saboda ko da mutum zai tashi yin disconnecting, shine a nan wurin da aka sa deposit, withdraw. Muka duba zamu ga alamun wallet a wurin. Saboda haka idan ka yi clicking ɗin shi, zai nuno maka wannan wurin. Gashi nan duka wallet ɗin da kai connecting da su, ga address, ga network, gashi nan dai ga wallet address ɗin nan da kai connecting guda ɗaya. Saboda haka sai ka je ka yi deleting ɗinta. Gashi delete wallet. Saboda haka idan ne haka zan ce delete. Saboda haka na yi deleting ɗinta. Saboda haka yanzu ita wannan wallet ɗin na yi deleting ɗinta. To idan za mu yi wannan connecting ɗin kamar yadda na faɗa mana, idan mun je ita user center ɗin, mun je wurin withdraw, za mu yi selecting asset ɗin kamar yadda muka yi a baya. Za ka ce confirm. Idan ka ce confirm, za su nuno maka ka yi selecting wallet. Gashi nan yanzu babu wani available wallet, shi yasa na gaya mana a nan wurin withdraw zamu ga babu available wallet ɗin da zamu iya withdraw. Saboda haka dole sai mun yi connecting. Saboda haka idan zaka yi connecting, zaka danna wurin add a wallet ɗin nan ne. Kana yin clicking add a wallet, zaka yi selecting wannan BSC Smart Chain, sai ka ce confirm. Saboda haka idan ka yi confirm, za su noma ka yi connecting through Wallet Connect. Idan ka yi danna Wallet Connect, Wallet Connect za ta nuna maka zaɓi wacce wallet ce kake da ita, MetaMask ce ko Jul Wallet ko duk wata wallet da take kan wayanka. Saboda haka ni Trust Wallet ce wadda na yi amfani da ita, ita ce kuma na yi importing a cikin Mbox ɗina. Saboda haka sai ka yi selecting wannan wallet ɗin. Idan ka je za su nuno maka invalid session. Saboda haka zan koma baya, sai in ƙara komawa, sai in yi connecting, saboda wancan connection ɗin bai yi ba. Add wallet, ka yi selecting BSC Smart Chain, then sai ka yi wallet, sai ka je Wallet Connect, sai ka ce connect, then sai ka tafi ka yi choosing wallet ɗinka. Zai za su noma gashi nan. Idan nan wurin ba akan network yake na Smart Chain ba, tunda shi wancan wurin da za ka yi connecting kasuwar ta Smart Chain ce, ta BNB ce. Saboda haka sai ka canza shi. Idan yana kan Ethereum, ka maida shi kan wannan Smart Chain ɗin. Saboda haka yanzu yana kan Smart Chain ɗin mu, sai mu ce connect. Saboda haka idan ka yi connecting, za ka ɗan jira. Idan ka ɗan jira, zai nuno maka cewa connection ɗin yayi. To amma idan ka yi minimizing ka koma cikin ita wannan Binance ɗin, za ka ga ya nuno maka yana loading, yana connecting. Gashi nan it is connecting. Da zaran ya yi connecting, zai nuno maka ka tura confirmation zuwa email naka da phone number naka, duk dai wasu two step verification da ka riga ka saka a Binance. To sai sun nuno maka yi wannan verification ɗin. Da zarar ka yi wannan verification ɗin, shikenan za ta yi connecting insha Allah. Saboda haka yanzu zamu jira ya gama loading. Idan ya yi loading, zai nuno mana mu tura waɗannan verifications ɗin, mu shigar da su, shikenan sai mu yi connecting.
Saboda haka idan ka dawo wallet ɗinka, idan yayi connecting, zai nuno maka cewa sign. Idan ya nuno ma wannan sign ɗin, zaka ce okay. Da zaran ka ce wannan okay ɗin, saboda haka idan ka yi minimizing, ka koma cikin ita wallet ɗinka ta Binance, zaka ga sun nuno maka wurin da zaka tura waɗannan verifications. Kamar ni yanzu two step verifications ina sai na tura zuwa ga phone number na, zuwa ga email, zuwa ga na saka Google Authentication. Saboda haka duka zaka bi waɗannan processes ɗin ka tuttura su. Idan ka tura, ya danganta da kai two step verification ɗin da ka saka. In guda ɗaya ne ma kawai, shi kaɗai ɗin nan ne za su nuno maka ka saka. Saboda haka da zarar ka saka, zaka je ka ɗauko su ka saka. Saboda haka da zarar ka gama shigarwa, za ka ga destination wallet ɗin ta riga da ta hau. Wannan ita ce wallet ɗin da ka riga da kai connecting. Saboda haka yanzu ba mu da wata others wallet da muka connecting, ita kadai ce gata. Saboda haka idan ka ja kai scrolling zuwa ƙasa wurin withdraw, za ka ga withdrawal button ɗin gashi ya buɗe. Saboda haka za ka iya withdrawing, sai ka yi clicking ka ce withdraw. Idan ka yi clicking, za su nuna cewa ga network fee din da za su ɗauka 0.02 BNB, kuma transaction din zai iya ɗaukan within 24 hours ne dai zai processing within 24 hours. Saboda haka zaka jira. Saboda haka yanzu za mu confirming. In mun yi confirming, za su tura mana da verification dai kamar yadda aka saba. In dai zaka cire abu daga Binance ɗinka, sai sun tura ma in dai ka sa waɗannan two step verification din. Saboda haka sai ka tuttura su. Idan ka tuttura su, sai ka zo ka shigar da su. Saboda haka da zarar ka gama shigarwa, sai ka danna wannan submit. Idan ka yi submitting, transaction din zai yi processing. Saboda haka withdrawal request submitted. Yanzu zaka iya viewing wannan transaction din a kan blockchain. Saboda haka ga transaction ɗin nan yana processing. Wannan shine withdrawal din da muka yi. Ga kuma transaction ɗin nan yana processing. Ga transaction details din, gashi nan abin da muka cire na NFT guda ɗaya zuwa wallet, wannan wallet din. Ga ranar da muka cire. Yanzu zamu jira ya gama processing. Da zarar ya gama processing, idan muka je muka duba ita wannan Mbox tamu, Mobox da muka riga da muka bude, za mu gan shi available a cikin wannan Mobox din. Ga wallet tamu ta Mobox. Saboda haka idan muka duba, muka je kan ita wannan wallet din, za mu gan shi ya zo insha Allah. Saboda haka idan wannan NFT din ya zo, za mu kuma nuna wa mutane yadda za su yi connecting ita wannan wallet din tasu da wannan gala.io din a bidiyo na gaba, sannan su yi listing din shi a wannan bidiyo na ƙarshe insha Allah. Shine wanda za mu yi, yan uwa. Idan ka yi listing, shikenan ka yi participating a wannan sabon giveaway na $500,000 na wannan NFT din da za a bayar, kuma za a yi rewarding ɗinka insha Allah. Wannan shine, sai Allah ya kai mu bidiyo na gaba.